Mun yi videos wanda suka shafi harkar tsaro da kuma irin ƙoƙarin da gwamnati take yi na ganin ta magance matsalar tsaro. Akwai wani shiri na shugaban ƙasa na Forest Guards wanda ake ta ɗaukar mutane waɗanda suke cikin karkara wanda suka shafi inda matsalolin tsaro suke. Gwamnatin tarayya ta ɗauke su aiki domin su samar da tsaro a gundumominsu. Wannan shirin ana ta gabatar da shi kuma yana yin nasara. So sai mu ma a ɓangaren mu mun yi ƙoƙari mun wayar wa mutane kai akan wannan shirin da ake yi domin su gani kuma su shiga a yi da su. To musamman wannan shirin, babban manufarsa da kuma abin da yake so ya cimma shine, misali, a ɗauko mutum daga Enugu an kawo shi jihar Kano. Ba mamaki bai san yanayin yadda matsalar jihar Kano take ba. To amma idan aka ɗauko ɗan jihar Kano, misali ko Gezawa, aka ce zo ga matsalar tsaro a Gezawa ka magance ta ko kuma ka ba da gudunmawa, so zai fi saurin ba da gudunmawar da yake buƙata. Mun wayar wa al'umma kai akan wannan, mun yi bidiyo akan wannan, kuma kamar yadda na faɗa, aikin tsaro ba aiki ne wanda yake ƙarewa ba. Za mu ci gaba da wayar wa mutane, al'ummar mu kai akan yanayin matsalolin tsaro da gudunmawar da za su iya ba wa gwamnati domin mu gudu tare mu tsira tare.
Kana kallon Tinubu yana aiwatar da ayyukansa yadda ya kamata, musamman tunda ya ce akwai shirinsa na sabunta fata ga 'yan Najeriya? Wannan shiri yana tafiya yadda ya kamata kuwa?
Tabbas, domin shirinsa na sabunta fata gashi nan an ɗauki aiki tun daga Illela da jihar Sokoto. Titi ne wanda ake yin shi da rodi na kankare, kuma mun nuna wa al'umma kashi na farko na aikin. Yanzu ma mun ƙara nuna wa al'umma kashi na biyu domin su gani su ga abin da ake musu. Akwai aiki wanda ya tashi daga Gyambu ya tafi har bodar Kamaru, shi ma mun nuna wa al'umma. Akwai layin dogo wanda ya tashi tun daga nan jihar Kano ya tafi Kaduna ya koma Maraɗi, shi ma mun nuna wa al'umma. Akwai bututun iskan gas wanda ya taso tun daga kogin jihar Kogi ya taho hannun jihar Kano, shi ma mun nuna wa al'umma. Akwai aikin da ya tashi tun daga nan Kano Ajingi Jahun ya tafi har Kafin Hausa, mun nuna wa al'umma. Akwai titin Kano Katsina, mun nuna wa al'umma. Akwai titin Gombe Bauchi, mun nuna wa al'umma. Akwai na Numan a Maiduguri. Akwai aikace-aikace da daman gaske wanda mai girma shugaban ƙasa yake yi a kan wannan shirin nasa. Akwai titin da ya tashi tun daga Minna har Bida. Akwai wanda ya tashi tun daga Minna har Kwantagora. Duka ayyuka ne masu ɗimbin gaske wanda muke ta nuna al'umma irin ƙoƙarin da shugaban ƙasa yake yi. So ina ganin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
No, ayyukanka na wayar da kan al'umma ana kallon shi kamar yadda ka faɗa. Misali, jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohin da kake yawan gudanar da taruka na wayar da kan mutane. Wani ƙoƙari kake da shi sauran jihohi su ma a je a kai musu irin wannan ayyukan su gani a zahiri ba tare da sun gani ba a kafafen sada zumunta?
Eh, ai da yake taro ne muke yi kuma muna kira 'yan jarida, kuma 'yan jaridan nan su ne wakilai na sassa daban-daban daga cikin arewacin Najeriya. So ayyukan ne muke son saƙon ya je. Amma nan ba da jimawa ba akwai wani shiri wanda muke da shi gagarumi wanda za mu zaga domin al'umma su gani. So idan lokacin ya yi, insha Allahu za a ga wannan. Amma a wannan matakin da muke ciki, 'yan jaridu muke kira domin su ne suke zama wakilan al'umma kuma su suke da kafofin da za su sadar da waɗannan saƙonnin da muke ɗauke da su, kuma abin da muke yi kenan a halin yanzu.
Ka taka muhimmiyar rawa wajen kafa wannan gwamnati tun daga lokacin da aka kafa kwamiti na waɗanda su cicciɓa harkokin zaɓe a wancan lokacin. Wani shiri ko kuma ƙoƙari Nuhu ke da shi a zaɓukan da ke tafe?
Akwai shirye-shirye masu daman gaske, kuma idan lokaci ya yi za mu bayyanar da su. A yanzu ba za mu bayyanar maka da shirye-shiryenmu ba saboda kar 'yan adawa su je su sata.
To, mu zo gangara, misali ana kallon matasa yanzu sun yi wa wannan zaɓe da ke tafe rubdugu. Kowa na ganin cewa ya kamata lokaci ne da zai fito ya hidimta al'ummarsa. Nuhu, wani shiri kai ma kake da shi a karan kanka yanzu? Kana da ra'ayin fitowa takara ne kai ma a buga da kai, koko a za ka ci gaba da ba wa gwamnatin Tinubu da ma makusantansa goyon baya har zuwa lokacin da watakila kake ganin ya kamata a ce kai ma ka ba da naka gudunmawar?
Eh, a yanzu dai ban da niyyar fitowa takara, amma gudunmuwar da nake ba gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da muhimmanci, kuma a nan zan ci gaba da mai da hankalina domin in ga na ba shi gudunmuwar da 'yan arewa za su fahimci irin aikace-aikacen da yake musu.
A yau idan baka raye, da mai kake so a tuna ka?
Watan wani mutum wanda yake son ya taimaka wa makusantansa da kuma yake taimaka makusantansa da kuma yake taimakawa al'umma bakin gwargwado.